بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kamu yau Alhamis, rana ta biyu a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka a Ka'idu Sufiyati fi Daw'il Kitabi wa Sunna, littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye a bisa ma'aunin littafin Allah Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bi ma'ana hadisansa ingantattu. Yau muna 13 daidai ga watan Zulqa'ada na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1442, wanda ta yi daidai da 24 ga watan shida na shekarar miladiya 2021. Muna nan dai a bayanin laduba da dokoki da shehunai suke shimfiɗawa muridansu. Shi yasa ake karanta wa muridan irin waɗannan karamomi da ƙissoshi da suka faru daga waɗansu muridai marasa ladabi da suke shishigi wa shehunansu. To ga irin abin da ke faruwa da su, saboda ya zamanto darasi ga muridai da suke biyayya ga shaihunansu. Wa yurwa, hakanan an ruwaito cewa anna Aliyan al-Mursifi, akwai wani malami daga cikin malaman sufaye da ake kiran shi Aliyul Mursifi, ƙala ya ce, yajibu alal muridi, ya wajaba ga masoyin shehi, muridin shehi na ɗariƙa, an ya da ya ƙudurce, ya yi imani har can cikin zuciyarsa, fi shaikhihi, game da shaihinsa, ya yi imani ya yadda a can cikin zuciyarsa cewa shaikhuhu annahu ala shar'in min rabbihi, cewa shaihin shi yana kan shari'a daidaitacciya, miƙaƙƙiya, shari'ar Allah. Kada ya kuskura ya riƙa zaton ko ya riƙa abun tsammani shehin shi baya kan shari'a. Duk muridi ya yadda shehin shi yana kan ingantacciyar shari'a ta Allah, wa bayyinatin min amrihi, kuma al'amarinsa yana kan hujja da doka tsafta Allah. Sannan kuma wala ya zinu ahwalahu, kar muridi ya kuskura ya riƙa auna shaihinsa da ma'auni irin na hankalin shi da Allah ya bashi. Shi wannan muridin, shaihin shi ya wuce hankalin da Allah ya bashi, domin inda in zai ya ce zai biye ma hankalinsa, to zai riƙa hankalinsa zai riƙa bashi negative abubuwa game da shaihinsa. Ina fata an gane ko? To kada ya kuskura ya riƙa amfani da ma'aunin kwakwalwansa da ma'aunin hankalinsa ya riƙa auna shaihinsa da hankalinsa. A'a, shaihin shi ya fi ƙarfi, ya fi ƙarfin hankalinsa da tunaninsa. Shine wala yazinu ahwalahu bi mizani aqlihi huwa faqad ya'ti min ash-shaykhi, domin wani abu yana iya faruwa ya bijiro ko shaihi ya aikata wani abu, suratun mazmumatun fi zahir. Faqad ya'ti min ash-shaykhi suratun mazmumatun min adh-dhahir, takan yiwu a zahiri shaikhi ya aika wani mummunan abu, wani ƙazamtaccen abu, ƙazamtaccen abu. Misali ko ya ga shehi kan yarinya, ko ya ga shehi da dabba, yana saduwa da wata dabba. Kaga irin waɗannan munanan abubuwa ne, ƙazamtattun abubuwa. Ko ya ga shehinsa yana kwance da mahaukaciya, kaga waɗannan mummunan abu ne, ƙazamtaccen abubuwa ne. Ko ya ga shehin shi yana shafa kashi a jikinsa, gaba ɗaya jikinsa, kaga wannan ƙazamtaccen abu ne.
To shi muridi in ya ga irin wannan abun, zai ga kaman abun ƙazamtacce ne fi zahiri, a zahiri, amma wahiya mahmudatun fil baɗin, a baɗini abu ne mai kyau, abu ne na yabawa, abu ne na wanda Allah yake so. Amma shi muridi zai iya ganin abu a zahiri, a zahiri kwakwalwan shi ta nuna mai wannan abun ƙazanta ne, amma a ilimi na baɗini daidai ne. Ya ce kama wa lil Khidri ma'a Musa alaihi salam, ko kamar yadda ta faru tare da Annabi Khidir tare da Annabi Musa. Me ya faru? Ai abu na zahiri, Annabi Khidir ya kashe wani yaro, ai ɗan matashi haka. Kaga kisa, ka kashe yaro, ai abu ne mummuna. To kaga daga baya da ya bayyana mai dalilin kashe shin, ai abu ne da aka yabawa. Kaga ai ya huda musu kwale-kwale, ya lahanta musu jirgin ruwansu a cikin teku. A zahiri Annabi Musa bai yadda da wannan ba, don annabawa ba sa yadda da barna su ga barna su yi shiru, sai sun yi magana. Haka Allah ya yi su, haka Allah ya yi su. Duk da cewa ya ce ba zai yi magana ba, amma ya ga barna zahiri ya yi magana. Can da aka bayyana mai hikiman wannan lahanta jirgin ruwan da aka yi, wa kana wara'ahum malikun ko ya akhuzu kulla safinatin ghazba, saboda wani sarki yana can azzalimi, in jirgin ya zo wucewa duk jirgin da bai da aibi zai ɗauke shi, zai riƙe shi. To kaga daga baya Annabi Musa ya ga wannan abun ai abun ma yabawa ne yanda ya yi ɗin, ka gani. Sannan kuma ya zo ya ga wata katanga ko ta karkata za ta faɗi bayan mutanen garin sun hana su masauki, ya daidaita katangar. Kaga abu ne ai a farko mara kyau, baƙo ya zo ku ƙi accommodating nashi, ku ƙi karɓan shi, ku bashi masauki, sannan wani abu ya faru ku musu aiki kuma. Ya ce mu karɓi lada, mu karɓi lada. Ai sahabai sun yi haka, suka yi wata tafiya, suka je wani ƙauye aka hana su masauki, suka sauka a gefen gari, sai kunama ta harbiwa sarkin garin. Ba irin magani da ba a sa sarki mai martaba ba. Ka gani, ina dafi ya ƙi abun nan. Suka ce to ko mu je wajen waɗancan baƙin ne, wataƙila akwai wani taimako da suke. Su da aka je wajen baƙi, sahaban suka ce sai kun ba mu garken tumaki, garke guda na tumaki. Suka ba su, ya zo ya karanta masa Fatiha ya warke. Suka kaɗa garke guda suka yi Madina, suka kaɗa garke guda suka yi, suka ce kar mu taɓa ko akuya sai mun tambayi manzo Allah mai hukuncinsa. Aka je aka kissanta manzo Allah, gashi gashi. Manzo Allah ce me kuka karanta? Ya ce Fatiha. Ya ce ni ma a ɗan turo mun na haka san. Yayi yanda kuka yi yayi, ni ma a turo mun nawa ka san. Da Allah da sun ba su masaukin da wannan zai faru? To shine Annabi Musa ce mu karɓi wani abu, ya kai Malam Khidir, mu karɓi wani abu tunda sun ƙi su kyautata mana. Ya ce a'a, hadha firaqu baini wa bainaka kawai. To wai ya kamata muridi duk wani abin da ya gani a zahiri barna shehi yake yi, to ya ɗauke shi a zahiri ne tamkar shi ne Annabi Musa da yake ganin cewa Annabi Khidir abin da yake a zahirin nan barna ne. Idan shehin ya zauna ya bayyana masa, in ya ga dama zai ga wannan abun ashe abu mai kyau ne na yabawa. To wai a yi mu'amala wancan ba shi Annabi Khidir ya ce Allah ne ya sanar da ni ba? Hadha ta'wilu ma lam tastati alaihi sabara wa ma fa'altuhu an amri. Ba wai bisa raɗin kaina na aikata ba, wannan daga Allah ne. Amma shi shehi yana so ka ɗauka shi na shi ɗin shi ma daga Allah ne. Me bambancin shi da fastocin da suke cewa su prophets ne, ana musu wahayi, suna da prophecy? Kawai mabiya na coci ya kamata su gaskata, babu wanda ita ya yi menene, ya yi interfering ko ya interrupting ko ya ce bai yadda ba. In bai ma ba ka fita cocin ka canja wani. Su wannan abun ya halatta nike ji. Ko kuma in an tsine mutum daga cocin shikenan har abada ba zai ga mulkin sama ba. Ina fata an gane ko? Allah ubangi ya rufa mana asiri. To ai aka ake so muridi ya zamanto tare da shehi kawai, tare da shehi. Wa kathirun min mashayikh turuqi sufiyya, ya to yawanci mafi yawan shehunan ɗariƙa ta sufiya, yastaftihu kitabal auradi bitahdhiri, In ya wallafa wani littafi na wuridi da zai ba muridinsa, ko da littafin da zai wallafa na wuridi, to yakan buɗe shi da yi ma muridi gargaɗi. Farkon abin da zai jan kunnen muridi ce kada ya kuskura ya yi shishigi dangane da abin da zai ji tun bai rubuta ba, zai ja wa muridi kunne. Min al-i'tiradi, kada kuskura ya yi shishigi. Faqad nazzama shaykhu tariqati al-khatamiyya al-marghaniya, akwai wani shaihi na ɗariƙa ta khatamiyya al-marganiya, ga abin da ya wallafa a farkon wuridinsa kamar haka, ya ce: la ta'tarid wa'taqid tuktab ma'al ahbabi wa la takun munkiran yughlaq alayka al-babu al-awliya'u fil wara akhfahumul wahhabu ka lailatil qadri akhfaha ala tullabi. A farkon waƙen shehi ya ce wa muridi, ya ja masa kunne, ya ce: la ta'tarid, kada ka kuskura ka yi shishigi kai muridi game da abin da shehinka yake yi. Wa taqid, kawai ka riƙa imani da ƙudurcewa duk abin da yake daidai ne. In ka zamo haka, tuktab ma'al ahbabi, za a rubuta ka cikin masoya shehi. Wala takun munkiran, kada ka zamanto mai musu ko mai kyama abin da shehi yake yi. In kana haka, yughlaq alaikal babu, za a kulle maka dukkan wata ƙofa ta albarka da ta alkhairi. Al'auliya'u fil wara, su waliyai da suke cikin mutane, akhfahumul Wahabu, Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye su, ba ka gane su. Ka lailatul qadari, kamar yadda Allah ya ɓoye daren lailatul qadari ko akhfaha ala tullabi, ya ɓoye daren ga manemanta, ya ɓoye daren ga nemanta. Yanzu misali idan aka ce maka wannan azumin da ya wuce a wace rana ce lailatul qadari ta tsaya? Allah ya ɓoye ta ga manema, shi yasa muke tsayuwan duka kwana 10 ƙarshen, ko ba haka ba? Yawwa, to amma tana nan, sai dai Allah ya ɓoye. To shi ma shehin abin da yake daidai ne, sai dai an ɓoye maka, kai ba za ka gane ba. Ka yadda da abin da yake kawai. Summa yastashhidu shaykhu bi shi'rin li ibni arabiyyin yaqulu fi, sai shehi ya ƙara ka wata hujja da wani waƙe da Sheikhul Arabi yayi, yace: nahanu hizbullahi man yaghlibuna, jidduna jiddun wa jiddu hazlina wa jiddun hazluna. Yace mu ne rundunan Allah, Hizbullah, mu ne rundunan Allah, man yaghlibuna, waye isa ya ci galaba a kanmu? Jidduna jiddun, yace daidan mu ma daidai ne, wa jidduna hazluna, wasan mu ma daidai ne, wato gaskiyan mu gaskiya ne, wasan mu ma gaskiya ne. Ko da wasa shehi ya faɗa maka abu gaskiya ne, ka riƙe shi. Karkace kaya kai shehi wannan ai da raha ya faɗa. Raha shi, rahan shi da wasan shi duka gaskiya ne. Inda gasken ya faɗa dama gaskiyan ne, shi baya abu da abin nan. Ina fata an gane ko? Allah Ubangiji ya rufa asiri. Wa yu'arrifuna Shibliyu, ga wani babban shehin ɗariƙa wanda ake kiran shi Shibli, yana so ya nuno mana alamomin muridi na gaskiya. Idan kana so ka ga muridi na gaskiya ba maƙaryaci ba, masoyin shehi, mai ladabi, mai amana ga shehinsa, to ga alamunsa. Fayaqulu, yana ce min alamati sidqil muridi, yana daga cikin alamomin gaskiyan muridi, i'tiqaduhu, ya ƙudurce a zuciyarsa. Zaka ga yana ƙudurcewa a zuciyarsa anna shaykhahu jasusun ala qalbihi, wai shaihinsa yana leƙa zuciyarsa, yana ganin abin da ke cikinta. Ba Allah ya ce wala tajassasu ba, ku daina bincike.
Bi ma'ana ka riƙa binciken mutum, ka riƙa leƙawa me yake, kana bin shi da ido. To wai muridi duk inda yake ana so ya yi believing, ya yi imani, ya yadda cewa can cikin zuciyarsa baya ɓuyan ma shehi. Shehi yana monitoring, yana kallon abun da ke zuciyarsa. Yadkhulu fi qalbihi, ya yi imani kuma ya yadda shehinsa yana da fawa ya shiga can cikin zuciyarsa ma. Sannan ya alamu ma indahu, sannan ya san abin da ke cikin zuciyar ma gaba ɗaya, da abin da yake tunani, da abin da yake kullata a zuciyarsa, da duk abin da zuciyarsa yake raya masa ma, ya yi imani shehin ma yana sane da ni, yana da ilimin abun. Abu nawa kenan? Uku. Kai imani shehi yana leƙa har cikin zuciyanka, yana ganin ta transparent, sannan yakan shige ta mazuciyar, sannan yana sane da dukkan, ya alamu ma indahu, ya san dukkan abin da kake rayawa a zuciyarka. Sannan wa yakhruju min haythu la yahtasibu, kuma shehin yana fita daga zuciyar ta yanda ma baka sani. Muridi baya sani shehinsa har ya shiga zuciyarsa, ya dan zauna na wani dan lokaci kuma ya fita ma, ya ga duk abin da ke cikin zuciyar. Wai ya kamata muridi na gaske, mai ɗa'a da ladabi, mai amana, shine wanda zai yadda cewa shehinsa yana monitoring ma abin da ke cikin zuciyarsa, yana gani. To wanda ya ɗauki shehinsa haka, don Allah akwai inda zai wani abu har ya yi tunanin saba shehinsa? To faman ya dukulu qalba muridihi, kaga misali duk wanda har zai iya shiga zuciyar muridinsa, to ya kamata mai zuciyar ya riƙa kula kenan kar ya saɓawa shehinsa, saboda shehu alaihi raqibun, shehinsa yana lura da komai kenan. Wa adamul i'tiradi alaihi, kaga ya masa shishigi ma bai taso ba, tunda shehin ya sa abin da ke zuciyarsa. Bal wal khawfu min, kai bugu da ƙari ya zamanto mai tsananin tsoron shehinsa. Haka ake so muridi na gaskiya, mai tsananin musiban tsoron shehinsa. Ina fata an gane ko? Kullum ya riƙa hattara, saboda shehinsa idan ma ya tsine mai, to har abada ya lalace, ba zai albarka ba a nan duniya balle lahira. Ba zai taɓa rabauta a nan duniya da zaman jin daɗi ba, ballantana ya rabauta da aljanna a gobe kiyama. To ya zamanto tsoronsa ga shehi ya wuce misali. Faqad warada an Hamdunul Qassar, akwai wani malamin su mai suna Hamdun al-Qassar ya kawo ta kissa. Annahu qala, ya ce, min alamati sidqil muridi, yana daga cikin alamomin gaskiyan muridi ga shaihinsa ma, idza dakhala ala shaykhihi, duk lokacin da ya shiga inda shaihinsa yake, to shi wannan muridi ya riƙa ji kamar ya shiga wajen gaban wani shugaba azzalimi mai yawan kisan mutane. Yanda wani shugaba azzalimi mai yawan kashe mutane kaman kwari, kashe mutum ba wajen shi ba komai ba ne a wajen shi, a ce yana kiranka, a ce yana kiranka irin wannan mutumin, ya za ka riƙa ji? Kuma a ce ka zo ka tsaya a gaban shi. To wai ya kamata irin wannan tsoron ya kamata muridi na gaskiya ga shehinsa ya kamata ya riƙa jin tsoron shehinsa irin wannan yanayin. Ina fata an gane da kyau? Yawwa. Faqad warada ina ka annahu dakhala ala sultanin ja'irin yakhafu satwatahu. Ka riƙa ji kaman a gaban wani azzalimin sarki mai yawan zubar da jini da kake jin tsoro kar ya bige ka. Bal inna mukhalafata shaykhi, kai bugu da ƙari ma saba wa shaihi a ɗan ƙaramin abu, ɗan ƙaramin abun da bai taka kara ya karya ba, to yakan gadar wa mutum mummunan ƙarshe, mummunan ƙarshe, ballantana ka saba masa a babban abu. Shi ne ce inna mukhalafata shaykhi fi absatil umuri, saba wa shaihi a mafi ƙanƙanin abun da bai taka kara ya karya ba, qad tuaddi ila awkhamil awaqib, ai ila aqibatin wakhima, yakan kai mutum ga mummunan ƙarshe.
Ƙarshen mutumin nan baya kyau. Faƙar ƙala shaqiqul Balkhi limuridin sa'imin yauman. Wai ga ma misali irin wannan ɗan saba shehi akan ƙaramin abu da bai taka kara ba, yanda ya janyo ma wani, yanda ya janyo ma wani. Shi wannan shehin da ake kiran shi Shaqiqu Albalkhi, wata rana ya ga muridinsa yana azumi. Limuridin sa'imin yauman, wata rana ya ga muridinsa yana azumi, sai shehinsa ya ce masa, aftur ma'anal yau, ya ce zo ka sha ruwa tare da mu, zo ka sha ruwa wajenmu yau, walaka ajaru yaumin, za a baka ladan yini guda kawai albarkacin kayan azumi da ka sha ruwa da shehi. Shehin ne faɗa ma muridinsa haka. Faƙala, sai muridi ya ce la, ya ce a'a. Faƙala shehu, sai shehi ya ce masa, laka ajaru jumu'atin, za a baka ladan kwana 7. In ka ji jumu'a, suna kiran juma'a wato mako kenan. Zo ka sha ruwa a wajenmu, za ka samu ladan mako ɗaya. Ka san dan an mai ta yin lada ɗaya, yini ɗaya ko kwana ɗaya, ya ce a, ya ce to mako ɗaya, ya ce a'a. Faƙalar muridu la. Faƙalar shekhu laka ajaru shaharin, zo ka yi buɗe baki a wajenmu, za a matsayin ladan wata ɗaya za a baka. Ladan wata ɗaya ba na azumin ba fa, albarkan kawai ya zauna wajen shehi ya yi buɗe baki. Faƙalar muridu, nan ma muridin ya ce la. Faƙalar shekhu laka ajaru sana, za a baka ladan wata shekara ɗaya guda. Faƙalar muridu la, muridi ya ce a'a. Ƙala shekhu da shehi ya ce da Allah ku bashi, ku ƙyale shi, da Allah ku ƙyale shi. Faƙar saƙaƙa min ri'ayatillahi ta'ala, wannan an fidda shi daga kiyayewar Allah, ya fita daga kiyayewar wa Allah. Fa kharaja muridu min indihim, lokacin da muridin ya fita daga wajen shehin ya tafi abunsa, fasaraka, ba a daɗe ba sai ya yi sata. Fa quti'at yaduhu, sai aka yanke hannunsa. Eh, aka yanke hannunsa. Kun ga nan take ya ga sakamako ko? Nan take ya ga ƙarshe mummuna ko? Yawwa, duk saɓa wa shehi ne, zo ka yi buɗe baki a wajenmu. To don Allah ba kwa gani akwai contradiction? Can baya aka ce kar ma ka yadda ka ci abinci a gaban ko ka ci da shi. To amma nan kuma an gayyace shi a karya wancan ladabin kuma. Ina jin shi muridin ya ce a'a ne saboda wancan dokan. To kuma wai haka ya ja mai a yanke hannun shi. Ko ba ku lura ba in kuna bin karatun baya, daga cikin laduba da ƙa'idoji da sharuɗan da aka shimfiɗa wa muridi, ya daina cin abinci a gaban shehi, ko kuma kada ya ci abinci ma da shehi, kuma ya daina zama yana daɗewa, fur yana shiga ya fita kamar tsuntsu ya dira. Ta fata an gane ko? To yanzu kuma wai ya zo ya yi buɗe baki da shehi, ya ce a'a, tunda ya ja da shehi bai san wai a ɗan ƙaramin abu ne kawai, ɗan buɗe baki ma kawai. Waye mai amfana da buɗe bakin ma? Mai azumi, tunda shi ya wuni da yunwa, har ma ka samu wani ya inviting naka, zo ka yi buɗe baki wajena. Kuma bugu da ƙari bayan kayi ɗin kai ne da lada maimako wai shi za a ba lada. Ku tuna fa, wai shi ya fi ƙarfin a bashi ladan mai azumi. Kun san manzo Allah sallallahu ya ce idan ka ciyar da mai azumi kana da kwatankwacin ladansa. A'a, nan ba shehin ba ne zai samu ladan, shi za a ba ladan ma shekara, albarkacin ya zauna gaban shehi. Ina fata don ladan shi shehi ya fi ƙarfin a bashi kwatankwacin, shi ne zai ma benefiting. Ya ci abincin shehi kuma aka bashi ladan zama da shehi har na shekara. To gashi wai taurin kansa ya janyo mai an yanke hannun shi. Wai wannan satan duk rashin albarka ne na da bai samu ba game da yi wa shehi biyayya. Ku duba naklan anil ahadil wathiq liman arada ahsana tariqin lissubki, shafi na 71.
A'a, na ƙasa can, footnote na biyu ne wannan, na 71. Mu ci gaba. Innal murida, lallai shi muridi, in ji mawallafin littafi yake comment, ya ce idza az'ana li shaykhihi, idan ya miƙa kansa gaba ɗaya ga shaihinsa, wa sallama lahu qiyadatahu, ya miƙa wa shaihi ragamar tafiyar da rayuwarsa, yadda za ka miƙa mutum akalar raƙumi ko na doki ko, to muridi idan ya ɗauki ragamar rayuwarsa ya damƙa wa shehi, ya miƙa kansa gaba ɗaya ga shehin, wa ta'addaba bi adabi sufiya, wato ya bi dokoki da ƙa'idoji irin na sufanci, allati wada'uha, wanda su ɗin suka ƙirƙiro su shehunai, wasaguha, suka ƙera su, suka getta su, wasagu qawalibaha bi ma'rifatihim, wanda suka ƙirƙiro ƙarshen saba musu, ƙarshen saba ma wannan dokokin abinda zai samu mutum bisa saninsu kuma. Wa asbaha baina yaday shaykhihi kal mayyit baina yaday al-ghasil. Idan har muridi ya miƙa kanshi ga shehi, ya zamanto tamkar gawa a hannun mai wanke ta, la iradata lahu, to ya tabbata bai da sai, bai da katabus, sai yanda aka me, sai yanda aka juya shi. Wala haraka, bai iya wani motsi sai an motsa shi. Tarahu wa qad ta'attala aqluhu, zaka ga kanshi kamar ya haukace, hankalin shi sai ka samu kamar ya he ka samu muridi in ka gansu irin waɗannan masu bin dokokin, in ka gan shi kamar mahaukacin da hankalin shi ya taɓu, sai ka ga kamar hankalin shi kamar ya fita daga hayicinsa. Wata hajjara famuhu, kuma bakin shi kamar an daskarar da shi, an kulle bakin shi, bai iya magana sai abin da aka dictating masa. Tajiduhu yanhallu min al ahadith al mawdu'a, zaka samu shi makonkwaɗan shi shine hadisai na ƙarya, irin waɗannan da ake faɗa ɗin nan, hadisai na ƙarya da aka ƙirƙiro, to shine abun shansa. Wa yastaghribu sahiha sunnatil mutahhara, ya riƙa mamaki idan aka kawo masa hadisi ingantacce daga manzon Allah, saboda shi an shayar da shi da gurɓatattun ƙirƙirarrun ƙagaggun hadisai na ƙarya. Wa yu'awwiluha, duk lokacin da ka kawo masa hadisi ingantacce tabbatacce daga manzon Allah, sai kaga yayi kwana da hadisin, yayi tawilin shi, ya bashi wata mummunar fassara. Li yukhrija madmunaha an muradihi, sai kaga yana ƙoƙarin ture ma'anan hadisin daga abin da yake nunawa. Tunda shehin shi yanzu ya seta kwakwalwan shi ta kalli nan, to duk yanda kai kwakwalwan ta kalli nan ba za ta kalla ba. Abin da yake gani shehinsa, abin da aka ɗura masa aka installing masa shine abin da shehinsa ya faɗa ko? A can baya mun ce duk wanda yake so ya karɓi ɗariƙa ya bi shehi, sai ya je ya yi wanka na musamman da niyan ya wanke duk ilimin da da yake kwakwalwan shi, ya jingina duk wani ilimin da da ya sani, ya jingina duk wani malamin da da ya sani, sai abin da shehi ya ɗura masa. Yanzu zai zo wajen shehi da ƙwaƙwalwa ne sabuwa fresh, sai abin da aka installing, sai abin da shehi ya installing. Tunda bai installing masa hadisai sahihai ba, hadisai ingantattu, dukansu rubabbun hadisai ƙagaggu ƙirƙirarru aka sa masa, ta ya za a yi wani hadisi ingantacce ya zo ya karɓa? To sai ya yi ƙoƙarin kakkaɓe hadisin, yana kaɓe shi can. To shine tawili, tawilin shi kenan. Wal amthilatu ala dhalika kathiratu la yattasi'u mawdu'una li dhikriha. Malam ya ce misalan irin wannan suna da yawa, nan ba mu da lokaci in ji malam da za mu rubuta su, littafin sai ya zamanto ya haka kawai da ƙila waƙala. Wal khulasatu ya ce in nutshell, annal murida, a taƙaice ya ce lalle shi muridi yahulul amra bil ma'rufi wan nahaya Ko yuhawwilu al-amra bil ma'ruf wa nahyi anil munkari ila i'tiradin ala ahwalin nas. Tunda an hana shi shishigi shi muridi, to yanzu a wajen shi an yi programming ɗin shi akan duk inda ya ga ɓarna da ya dace ya yi magana ko ya yi nasiha, ko ya ga wani aikin alkhairin da ya dace a riƙa yi don ya amfani al'umma, sai ya riƙa ganin shishigi ya yi, ba ruwan shi, tunda shehinsa ya programming nashi akan banda shishigi duk abin da ya gani. To sai abun sai ya zama to habitual nature, a ɗabi'an shi ne kawai, ba ruwan shi da abin nan. Ko ana abu shi ba ruwan shi, ko ana abu ba ruwan shi. Ba zai iya cewa ne mu gina wani abun alheri mana, yana gani ya yi shishigi wa mutane. Wani ya ake barna iri kaza a nan anguwan haka ana kallo? A'a, ya yi shishigi. Saboda me? Saboda ya samu tarbiya. Shine ake cewa shi ya samu tarbiya daga shehi, ba ruwan shi da shishigi da mutane, ballantana a jiwai ma har yana faɗa da su. E, mu ne masu cewa an kawo mana ɗan solution a nan, wallahi sai ya tashi. To kaga ai za a yi gwagwagwa, su fito a ja daga sai an cire shi. Duk mai aiki mai son a yi gyara ko a yi umarni da kyakkyawan aiki sai ya yi faɗa da su masu son mummunan aikin, sai an ja daga. To wai shi irin shi a shi na kowa ne, ba ruwan shi, baya taɓa kowa. Kaga an kashe al'amru bil ma'arufi wan nahyu anil munkari a wajensu, an kashe. Saboda haka za ka samu tun kullum a makale a zawiya yana ta abin nan, shi ba ruwan shi, in dai wannan abun zai samu yayi ta ja, yayi ta jan wuridi, shikenan, yayi ta jan wuridi. Bai da wani abu ya za a yi a promoting musulunci a wani ci gaba nan da shekara kaza, nan me ake so yara su zamanto nan da shekara 10, long time planning ko short time planning, me ake so a cimma, menene abubuwa, duka ba ruwan waɗannan, ba ruwan waɗannan. Shi dai fa in maulidi zai zo a ba su, maulidi ya zo a ba su, su yi zikiri a ba su, su fito su je ko ina a ba su. To su fa kawai su a wajensu ba su da mai zaman lafiya da irin wannan. Wanda kuma ake faɗa da shi mai cewa wannan abun ba kyau, shirka ne, to shine fa za a ja daga da su. To kaga ai za a yi ta fafata har ranar tashin kiyama. Don manzo Allah ba zai ce man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga barna yayi magana ko ya canja ta ko ya kita, kaga ai har abada za a same su. To kullum a cikin dagan ake, kullum a cikin dagan ake. To ya ce wattammatul kubra, male ce babbar musibar ma, laukana ha'ula'in nasu min arbabi turuq, da waɗannan mutanen ma a ce suna daga cikin, wato a ce waɗannan ma su ne iyayen gijin ɗariƙa. Futtamatul kubra, laukana ha'ula'in nas min arbabi turuq, nan mutanen da a ce suna cikin iyayen gijin ɗariƙa ma. Haka za ka tar. Allah rufa mana asiri. Sai madadu sheikh, taimakon shehi. Madad sheikhi, za ka ji ana madadi, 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 taimako, taimakon shehi. Wato madad shine duk lokacin da wata musiba ko bala'i ya tunkare ka, kana gadara kawai da ka kira shehinka kawai za a kaɓe ta, za a kaɓe ta. Wato source ɗin da kake menene driving power, to ya zamanto daga shehinka ne, shine ƙarfinka, shine abun jinginanka, shine takamanka da abun alfaharinka ga duk wata musiba. In ta taso ma kana da imani kawai shehinka kawai yana nan babu komai zai kaɓe. Ya ce min aktharil alfazi intisharan baina abna'i turuqi sufiya, yana daga cikin lafuza da maganganu wanda suka fi yaɗuwa a cikin ‘ya'ya ko mabiya ɗariƙa ta sufaye shine madadu ya sayyidi fulan, madad, taimakonka ya sayyidi ne, taimakonka, agajinka, agajinka. Mutum ko tuntuɓe ya yi, ba kwa ganin Kirista ko wani tuntuɓe ko wani bala'i ya gane ce Jesus, Jesus. To.
To su ma haka ake so, shehi, sheikh, shehi, shehu. To shine madad ɗin, shine duk wani abun da ya same ka na razana ko na mai ana suka ce shehu, irin wannan abun. Maimakon inna lillahi wa inna ilaihi, a'a, shehu ake so ka faɗa. Eh, subhanallah. Wa kalimatu madad, kalmar madad ɗin nan me ake nufi da ita? Kun sa a Ƙur'ani ya ce faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana yursilu sama alaikum wa yumdidkum, shine madad ɗin, wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Ku nemi gafaran ubangijinku, lalle shi mai yawan gafara ne. Idan kuka yaka yumdidkum bi innahu kana yursilu sama alaikum, Allah zai aiko da ruwan sama mai yawa daga sama, ruwa mai albarka. Wa yumdidkum, ya riƙa baku, yana wadata ku da ƴaƴa da arziki da gonaki. To wannan kalmar madad ɗin shine wato ya zamanto kana da wani source da kake samu wani ƙarfi daga gare shi, ƙarfafuwa ko wani arziki ko madogara. To ana son shehi muridi ya ɗauki shehinsa shine source ɗin duk wani bala'i da kariya daga bala'i da wata musiba da za ta same shi, ya zamanto yana ganin daga shehi kawai abun shehi zai kaɓe shi, ko wani alheri da yake nema shehi zai bayar, shine komai nashi. Ai anna fulanan hadha huwa masdarul imdadi bil barakat. Ka riƙa ganin wannan mutumin shine source ɗinka na samun duk wata albarka. Ka riƙa ɗaukan shehinka shine source ɗinka na samun duk wani albarka da duk wani alkhairi da arziki, wal anwar, da wani haske. Eh? Ka wane ya abubuwan ka suke ci gaba ne, na ga kamfanin ka ce hasken shehi kenan, faida, faila, faila na shehi kenan, faila na shehi kenan. Wal fuyudat shine failoli, wal futuhat buɗi. Ya zamanto duk wani abu in kana samun buɗi ma malam, kaga ka fara abu yanzu ka samu buɗi na arziki, ka samu buɗi na kaza. To abinda ake so muridi yayi believing, yayi imani cewa daga shehinsa abun yake zuwa, daga shehinsa abun yake zuwa. Wa anna talabal madadi min ash-shaykh yahtaju ila ikhlasin. Idan mutum ya riƙa samun madadi daga shehi, to ga conditions: mutum ya zamanto mai ikhlasi ga shehinsa, ya zamanto ga kai mai sincerity ne gawa ga shehinka. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa sidq, ya zamanto kai mai gaskiya ne ga shehinka. Na uku, wa hubbin, a zamanto kai mai tsananin soyayya ne ga shehinka. Don girman Allah, waɗannan sifofin ba Allah ake wa ba? Eh? Ikhlasi wa ake wa? Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimu salat fa'budillaha mukhlisan lahu din. Sannan kuma ka zamanto mai gaskiya da Allah. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man, Allah ya ce lallai sahabai sun gaskata alkawarin su tsakani da Allah. Innal musaddiqina wal musaddiqati, ko yawa haka ne, alladhina qalu rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adha as-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munfiqina bil ashar shahida Allah annahu la ilaha. Kaga shine wajen sofa. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ashiratukum wa amwalun ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi. Kaso Allah sama da komai. To ya shehu ne suka ɗauki wannan, wai muridi ya mai da su, yayi referring ɗinsu ko kuma yayi diverting ɗinsu zuwa gare su. Muridi ya zamanto mai tsananin ikhlasi, sincerity, ga babu yaudara, babu ƙarya, ya zamanto mai tsananin gaskiya ga shehinsa, ya zamanto kuma mai mene? Mai tsananin soyayya ga shehinsa. A can baya in ba ku manta ba, ya tsani wanda shehinsa ya tsana, ya so wanda shehinsa ke so. Kaga duka soyayyan ba don Allah ake ba, kiyayyan ba don Allah ba.
Mai Ahalar yana cewa an tuhibba lillah, ka yi so mutum domin Allah, wa tubghida qalahu, ka yi fushi da mutum don ya taɓa Allah. Amma shehunai sun juya su, sun mai da shi kansu kawai. Wa ma ila zalika min umur, da makamantan waɗannan abubuwan. Wa shaykhu indahum bi sifatihi waliyan min awliya illah. Shaihi a wajen muridai matsayinsa shi waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Faqad aukala al tabaraka ta'ala, wato shehi ya damƙa, wato Allah Maɗaukakin sarki kenan ya wakilci shehi. Shehi ne yake representing Allah. Duk abinda Allah zai baka, to shehi ne wakili, zai biyo ta hannuwa, zai biyo ta hannun shehi ne. Baka kai a baka direct ba, sai ya zamanto via shehi, from Allah via shehi wane, sai ya zo hannunka. To shi kuma muridi, tunda Allah ya turo shehinsa ne ya karɓa ya miƙa masa, to shi muridi baya ganin kowa sai wa? Sai shehin sannan. To shi yasa ake so ya imani duk abin da ya gani na alkhairi da menene daga shehin shi ne source din. Maimako ya yadda daga Allah ne, zai ce daga shehi ne. Wai da shehi din ya karɓa, ai da ya ga dama da ya ba ma wani, bai bashi. Shine kad aukala, Allah ya yi wakilci, ya miƙa wakilci, tabaraka wa ta'ala, ilaihi, ga shi shehi, imdada abna'i tariq, ya riƙa, shine zai riƙa bawa 'yan ɗariƙa, mabiyan ɗariƙa ɗin, duk abin da ya zo daga Allah shehin ne ke basu, shehin ne ke basu. Shine abun nan, menene ake cewa, supplier ne ko kuma distributor ko menene, gashi nan dai. Wala budda lil muridi, kuma dole ne ga muridi, minar tayaqquni, ya zamanto yana da yaƙini, certainty, cewa anna madada shaykhihi, cewa abin da shaihinsa ke bashi, wasilun ilaihi, yana isa zuwa gare shi, la mahalata, babu kokonto, khasatan inda shada'idi, musamman ma lokacin tsanani da wahala da musiba da bala'i. Ya yi imani shaihin shi kawai, taimakon shehin shi zai riske shi. Sawa'un fi duniya, kai sawa'un duk wani tsanani da mutum zai gamu da shi a duniya, ya yi imani taimakon shehin shi zai riske shi. Au indal mauti, duk wani tsanani da muridi zai gamu da shi yayin mutuwa ko fitar rai, yana da yaƙini shaihin shi zai yi tasiri. Wa su'alun fil qabri, kai da tambayan da za a yi wa muridi ma a kabari, mala'iku su mai tambaya, ya zamanto yana da yaƙini, yana da mai imani cewa shehin shi zai ba shi daman amsawa. Shehin shi ba zai failing ɗin shi a rayuwar shi ta duniya ba, zai failing ɗin shi yayin mutuwa ba, ba zai failing ɗin shi yayin zama kabarin shi ba. Thumma yan'amu al-muridu bi himayati shaykhihi yawm al-hawl al-akbar. Sannan muridi ya zamanto yana da mai imani da yaƙini cewa gobe kiyama zai sha ni'ima, zai kasance cikin ni'ima, kuma zai gamu da kariyan shaihin shi yawmal hauli, ranan ban tsoro mafi girma, shine ranan firgici irin na alkiyama. To shi yana cikin peace da kariya na shaihinsa. Ya sakankance kawai zai shiga ni'imar Allah gobe kiyama tunda yana tare da shaihinsa. Wa qad za'ama ba'dul mashayikh, waɗansu shaihunai ma sun raya cewa annahum la yamudduna abna'a turuqihim fahaz, kai ba ma wai mabiyansu na ɗariƙa kawai ma, kamar mabiyan shehi A, shehi Mr. A, ba wai mabiyansa kawai ma zai amfana ba, a'a, zai amfani sauran mabiyan shehunai matukan dai suna cikin ɗariƙan at large, duk da cewa dai suna da bambanci kwa da shehin shi, tunda dai ɗariƙar ta haɗa su, saboda akwai ɗariƙa Tijjaniya, akwai ɗariƙa Kadiriya, akwai ɗariƙa Hallutiya, akwai ɗariƙa Badawiya, akwai ɗariƙa kaza, ɗariƙa Dasukiya, matuƙan sunan ɗariƙa ta haɗa su, to ba ma shehi mabiyansa kawai zai amfana ba, har na sauran ma ɗariƙun. Shine annahum la yamudduna abna'a turuqin fas aw sufiyya wa atba'uha ka kull, bal innahum Ya ta'ahaduna al'alamin, kai duk duniya ma, ba ma mabiyansu ba, ba ma 'yan ɗariƙa ba, duk duniya ma suna da tasiri su amfane su. Wa minhu abna'u tariqati dasuqiyya wa Tijjaniyya allati nanqulu an auradiha, wanda za a ɗauko muku wuridansu. Ba'adu manaqibi shaykhihim Abil Faid Tijjani, ga waɗansu wato sifofi na shaihinsu a Tijjani. Ya kula yana ce wa inni kannaituhu Abal Faidi innahu, ni na sanya masa alkunya a matsayin Abul Faidi. Ko mu tsaya a waɗannan? Na? Mu tsaya a waɗannan baitocin? To shi kenan. Allah Ubangiji ya yi wa abin da muka yi albarka. E, za mu zo a waɗannan can. Na'am, za mu tashi akan baitocin in Allah ya raya mu mako mai zuwa kenan insha Allahu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.